Dawa kenan har da suka bi su. Domin Khatibu Bagdadi a cikin littafinsa Al-Faqih wal Mutafaqqih ya kawo irin wayannan abubuwan da yawa, cewa hadisi na ahadi yufidul amala, hadisi mutawatiri yufidul ilma. Wannan shine abin da duk malaman musulunci ke kansa. Ibn Abdul Barr An-Namiri di sun ka kawo wannan, wanda duk wayannan malamai ne wanda shekara ta 400 da wato 63 suka rasu. So wayannan kaga duk manyan malamai ne wanda da su ake koya ilimin hadisi. In ka ce a wasu ne suka kirkiro dan kawai su ƙarfi aqidar su, to ya kai wayannan malaman suka bi su kuma? Duk malaman da zaka bincika a wannan lokacin, malaman hadisin da ake ji da su, suna kan wannan tafarkin. Kuma ma dan me ma aka ware aka ce akwai hadisin ahadi, akwai hadisin mutawatiri? Duk hadisin da aka ce marawaitansa ba su wuce guda uku ba, shikenan hadisi ne ahadi. Yawwa, ɗaya na farko a ce masa wato hadisi ne garibi, wa qul garibun mara warawin faqat. Na biyu a ce wanda sahabbai biyu suka rawaito, a ce masa hadisi ne azizi. Wanda sahabbai uku suka rawaito, a ce masa hadisi ne mashhuri. Amma dukkan su hadisin ahadi ne. Amma idan aka ce marawaita sun kai mutum 10, ko kamar yadda Imam Suyuti ke faɗa, yawwa, cewa wa qaumun haddadu bi asharatin wa huwa ladayya aswabu. Wato wasu sun ce a in dai an samu sahabbai 10 sun rawaito hadisi, to hadisi ne mutawatir. Yawwa, ma'ana Imam Suyuti na faɗa a wannan lokacin cewa ba sharadi ba ne sai an kai mutum 100 ko an kai mutum 70. Da akwai wasu malaman sun shaddada haka, sai an samu hadisin da sahabbai 100 suka rawaito, kamar hadisin rafa'ul yadaini, kamar hadisin man kadhaba alayhi mutu amidan falata bawa maqadu minan nari, kamar hadisin shafa akan hulfi. Duk wayannan hadisan sahabbai ne sama da 70 70 suka rawaito su. To hadisai ne mutawatirai. Saboda haka wannan abun a fili yake cewa hadisi mutawatiri yufidul ilma, ma'ana za a iya itiqadin sa, amma wancan ko yufidul amala ne. Malamai tafsirin abin yana nan da yawa a cikin usul fiqi da yawa da kuma littafan malaman hadisi. Allah ka sa mu dace. Amin.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
ومثل هذا في سائر الجمادات.
Misalin irin wannan ya faru a cikin sauran sandararin abubuwa.
حدثنا القاضي
Alƙazi Abu Abdullahi ya zantar da mu, Muhammad dan Isa Tamimi. Wato wannan shine kullum abin da muke kira zuwa gare shi. Da yawa sai ka ga irin wannan lokacin ya zo, lokacin da za mu ga da yawa awamu da khawasu sun lazumci makaranta, ana kwankwada karatu, ana neman albarka saboda neman alkhairan cikin watan Ramadana. To maimakon a shagala da koyar da su addini, sai kuma a shagala da yin raddi ga juna. Wanda wannan mafa'ida ku malamai a junanku je ku yi abinku tsakaninku, amma su awam a sanar da su abin da an san Allah zai tambaye su akan aqidar su, Allah zai tambaye su akan ibadarsu. Shi abin da ya kamata kenan a mai da hankali kansa, ba a ɗauko wasu al'amura a yi ta yanyanawa ba, a janan a janan. Kuma zance ne wanda dama ya kamata tsakanin malamai da malamai a junansu su zauna su yi, a shigo da shi cikin ammawa a ce a yi tattaunawa. Saboda me? Saboda wannan yana da mabiya, wannan ma yana da mabiya, mabiyan wannan su ta zagin wancan ko su ta magana mara daɗi akan wancan, wayannan ma haka. To me ka amfana wa addinin Allah a cikin wata a irin wannan abu? Kuma me zai su yaran da kake tunzurawa cikin wannan, me za su amfana da shi? Yanzu ran da duk suka yi hankali, ai za su gano ka cutar da su a cikin wannan watan, za su gano ka cutar da su. Me ya kamata? Abin da ya kamata shine wannan maganganun ku tsaya ku a junanku, ko yau sai ku zauna ku yi. Amma wayannan abin da zai fito cikin ammawa, ai ta karanta musu abin da zai kare su a addinin su, a karanta musu abin da za su karu a cikin duniyarsu da lahirarsu. Allah ka sa mu dace. Amin.
قال حدثنا القاضي أبو عبد
Yace alƙazi Abu Abdullahi Muhammad dan Murabid ya zantar da mu.
قال حدثنا
Yace Malam Muhallabu dan Abi Sufrata ya mana hadisi. Yace Abul Qasim ya zantar mana.
قال حدثنا
Yace Abul Hasan al-Qabisi ya mana hadisi.
قال حدثنا المروزي.
Yace Marwazi ya zantar mana.
قال حدثنا
Yace wato Firabri ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Bukhari ya zantar mana.
قال حدثنا
Yace Muhammad dan Musanna ya mana hadisi.
قال حدثنا
Yace Abu Ahmad az-Zubairi ya zantar mana.
قال حدثنا إسرائيل.
Yace Isra'ilu ya mana hadisi.
عن منصور.
In ka lura, saboda matsala ce wadda take wato idan ka kalli kamar hadisin nan na mahaifan shugaba wanda ya zo a cikin Sahih Muslim, me yasa ga su masu rigima masu faɗa har yau suna nan sun dage akan cewa ga hadisi ya tabbata kaza ya za a yi, za a yi kaza, za a yi kaza? Ba wani abu ne yasa suka dage ba, saboda irin wannan mangarin haɗa mutawatiri da ahadi.
Shi hadisi mutawatiri mun sha faɗa daren da muke magana akan mahaifin manzon Allah irin wannan guri, sai mun faɗa hadisin nan na mahaifin manzon Allah hadisi ne ahadi. Shi kuma hadisi ahadi idan suka haɗa mutawatiri ma dan uwansa, faɗuwa hadisin ahadi yake. To yaya kuma idan sun haɗa ayoyin Qur'ani? Ayoyin Qur'ani ma ba ɗaya ba. Shi Qur'ani walil Qur'ani shartuhu tawatur wa in khalafa al-i'tiradu zahir. Kamar shi Abdullahi Gwandu ke faɗa. Shi hadisi ai Qur'ani mutawatiri ne. Mutawatiri ne. Saboda ba zancen a kwatanta ahadi da mutawatiri. Ba zancen a kwatanta wato ahadi da ayi Qur'ani. Eh, saboda irin wannan wato su ne ma ya kamata a tuhuma. Masu dagewa kan ahadi din a ce akwai manufarsu. Akwai manufarsu na cewa lallai ahadi yana nan da matsayinsa na ahadi, a ce ya san haɗa shi da sauran mutawatirai da sauransu. Wanda kuma ba gaskiya ba ne ba. Eh, amma ahadi ba zai yi amfani ba a cikin babin aqida. Abin da zai yi amfani a cikin babin aqida shine mutawatiri. Yawwa, Allah ka sa mu dace.